To bayan labaran duniya za a ji cewa an yi wani babban taron addu'a a Ghana da zimmar nema wa ƙasar zaman lafiya gabanin babban zaɓen ƙasar na 2024. To bayan nan za mu kawo muku shirin amsoshin tambayoyinku wanda Ibrahim Ka-Almasih Garba ke gabatarwa a duk ranar Asabar. Sai kuma labaran wasanni daga Najeriya. Yanzu sai a sake gyara zama domin jin halin da duniyar tamu ta wuni.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Juma'a cewa Ukraine tana yaƙin ceton ranta ne bayan da Rasha ta kai gagaruman hare-hare a faɗin Ukraine. A jawabinsa na wuni, Zelensky ya ce lugudan wutar ya haɗa da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa 160, yana mai kwatanta hare-haren da mummunan fatattaka ta cin mutuncin ɗan adam. Zelensky ya ce ana gudanar da ayyukan ceto a garuruwa da harin na Rasha ya shafa. Za mu ɗau fansa akan duk harin ta'addanci da Rasha ta kai. Ta'addanci baya galaba akan mutane, in ji Zelensky. Sai dai jama'an Moscow sun faɗa a yau Asabar cewa rundunar tsaron sararin saman Rasha ta kakabo gwamman jirage mara matuka da Ukraine ta harba a kan Moscow a yankunan Bryansk da Oryol da Kursk. A jiya Juma'a kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da wani taro akan mummunan hare-haren da Rasha ta kai ta sama a kan Ukraine, wanda bata taba kaiwa ba tun farin yaƙin a cikin watan Fabrairun shekarar 2022, inda ta kaddamar da makamai masu linzami 122 da gwamman jirage mara matuka, a cewar jami'an Ukraine. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da barin wuta a Gaza babu kakkautawa, inda ta kai harin bama-bamai da tanka a kan garin Khan Yunis. Rahotanni sun ce fatattakan na zuwa ne gabanin yadda aka zaci abin zai faru. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ce ɗaya daga cikin 'yan jaridansa ya ce ana ci gaba da lugudan wuta a Khan Yunis da Rafa. Rafa dai yana kusa da iyakar Misra, kuma nan ne dubban Falasɗinawa 'yan gudun hijira suka nemi mafaka daga yaƙin. A tsakiyar Gaza, Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a kan sansanin Nusrat. Ma'aikatar sojan Isra'ila ta ce ta lalata gidajen Hamas guda biyu a Beit Lahiya a arewacin Gazan. Rahotanni sun ce kashe-kashen a Gaza na zuwa ne bayan da jami'an lafiya a Gaza suka ce an kashe kusan mutane 200 a cikin sa'o'i 24. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana fargaba akan abin da suka kira yunkurin auna ayarin ma'aikatan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya da sojojin Isra'ila suke yi. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sama da bakin haure 700,000 da ke zaune a jihar California ba bisa ka'ida ba za su ci gajiyar shirin kiwon lafiya daga ranar Litinin a ƙarƙashin wani gagarumin shirin jihar da aka faɗaɗa a cikin shekaru 10. Wannan yunkurin zai kai jihar ga kashe kimanin dala biliyan 3 da miliyan 100 a kowace shekara. Kana sauran kiris California ta kai ga babbar manufar jam'iyyar Democrat ta samar da kiwon lafiya ga dukkan mazauna jihar miliyan 39. Gwamnan jihar na Democrat Gavin Newsom da 'yan majalisa sun amince a shekarar 2022 su samar da kiwon lafiya ga dukkan waɗanda ba su samun kuɗaɗen shiga mai kauri ba tare da la'akari da izinin zaman su ƙasar ba, ƙarƙashin shirin lafiyar jihar da ake kira Medi-Cal. California ita ce jiha mafi yawan al'umma da ta fara tabbatar da wannan tsari, ko da yake jihar Oregon ita ce ta fara yin haka a cikin watan Yuli. Ma'aikatar sojan Pakistan ta faɗa a yau Asabar cewa ta kai samame a wata maɓuyar 'yan ta'adda a wani yanki mai fama da tashin hankali da ke kan iyakar Afghanistan, kana suka kashe 'yan bindiga biyar a wata musayar wuta. Samamen da aka kai a cikin dare bisa bayanan sirri a gundumar Waziristan mai fama da ayyukan 'yan ta'adda a lardin Khyber Pakhtunkhwa ya kuma kashe wani babban kwamandan 'yan bindigan wanda ke da hannu a hare-hare da ake kai wa rundunar tsaro, wani sashen yada labarai na ma'aikatar sojin yana faɗa a wata sanarwa. Ko da yake ma'aikatar sojan bata bayyana sunan wata ƙungiya ba, amma ƙungiyar nan mai yaƙi da ƙasar ta Tehreek Taliban Pakistan, ko kuma TTP a taƙaice, ta ce an kai samame a maɓuyarta, kana ta tabbatar da kashe mambobinta huɗu.
Sai dai sanarwar da 'yan bindigan suka aike wa 'yan jarida ta yi ikirarin fatattakan sojojin da suka kawo mata samame. A ƙarshe, 'yan Brazil da dama sun yi ta'aziyya ga fitaccen ɗan wasan ƙwallon kafa Pele a jiya Juma'a, shekara guda bayan rasuwarsa, wanda ya lashe kambin gasar cin kofin duniya sau uku, wanda kuma ya rasu yana da shekaru 82 a duniya sakamakon ciwon daji na hanji. Wani biki da aka gudanar a Rio de Janeiro Christ, ɗaya daga cikin shahararrun wurare da aka fi samun kati mai ɗauke da saƙonni a kudancin Amurka. Hotuna da rigan Brazil mai ɗauke da sunan Pele da lamba 10 da saƙon Papa Roman Francis ne suka karaɗe wurin. Pele dai ya kasance mai kishin Katolika a duk rayuwarsa. Pele mai suna Mr. Edison Arantes do Nascimento ya zama sananne a duniya, kuma babu shakka ɗan wasa ne wanda ya nuna kyawawan halaye a rayuwarsa. Tunawa da sarkin ƙwallon kafa zai ci gaba da kasancewa wani abu da ba za a iya mantawa ba a cikin zukatan mutane da yawa, kuma zai karfafi al'umma da ke tasowa su nemi hanyar ƙarfafa haɗin kai tsakaninmu, in ji Papa Roma a cikin wata wasiƙa da aka yada.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu wanda zai kai mu ƙasar Ghana, inda aka gudanar da wani taron addu'o'i da karatun Alkur'ani don nema wa ƙasar ta Ghana zaman lafiya a zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a shekarar mai zuwa ta 2024. Taron da aka gudanar a birnin Kumasi ya samu halartar fitattun mutane, daga cikinsu hadda mai alfarma Sarkin Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar, da jakadiyar Nijar a Ghana, Her Excellency Hajiya Salamatu Balagoga, da dai sauransu. Wakilin Muryar Amurka daga Kumasi ya halarci taron kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Limamin limamai a Ghana, a Dr. Usman Nuhu Sharubutu, shine wadda ya jagoranci addu'o'in da makaratun Alkur'anu mai girma domin nema wa ƙasar zaman lafiya kafin, yayi da ma bayan zaɓen shekarar 2024. Taron da aka gudanar a harabar babban masallacin Juma'ar birnin Kumasi a Ghana ya samu halartar jama'a sassa daban-daban na yankin yammacin Afirka, ciki har da tarayyar Najeriya da Jamhuriyar Nijar da dai sauransu. Yayin jawabinsa, ministan zango a Ghana, Honorable Ben Abdallah Banda, da ya wakilci mataimakin shugaban kasa, ya bayyana cewa babu wani abin da ya fi cancanta da a maida hankali a kai face addu'ar zaman lafiya, saboda addu'o'in da ake yi kullu yaumin na daga cikin abubuwan da sun ka ɗaukaka Ghana ta fuskan zaman lafiya a nahiyar Afirka.
Zamantakewanmu da zaman lafiyanmu tana dogara ne akan addu'o'i, domin addu'o'in da manyanmu suke saran yi, addu'o'i da kowa ke saran yi, shi yasa Ghana muka samu zaman lafiya a tun lokacin da Ghana ta samu 'yancin kanta har zuwa wa yau.
Batun kabilanci na ɗaya daga cikin abubuwan da za su taka muhimmiyar rawa a zaɓen shugaban ƙasa na badi, sabida a karon farko a 'yan arewa mai nisan ƙasar za su jagoranci manyan jam'iyyun siyasun ƙasar. A don haka mai alfarma Sarkin Asanti Otumfuo Osei Tutu ya buƙaci da 'yan takarar da suka hada da John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC da Dr. Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP da su mai da hankali kan manufofin jam'iyyun maimakon saƙonni na kabilanci, sabida kabilanci zai iya sanya ƙasar cikin wata mummunar hali.
It is therefore important for political parties and their leaders to inform the electorate of their transformational messages rather than preaching tribalistic messages.
Shi kuwa mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar, da ya kasance babban bako kana maga kujerar taron, ya yi tsokaci bisa kyakkyawar halakar da ke tsakanin arewacin tarayyar Najeriya da ma Kumasi.
Duk inda aka ce Kur'ani ne, wannan shine aikinmu, kuma shine kuma muka gada iyaye da kakanni. Sannan kuma kasancewa na ni daga arewacin Najeriya na zo, to kamar shi Kumasi zango kenan, yana tattare da alaka wanda muke da shi arewacin Najeriya da kuma nan Kumasi, wanda kakanninku daga suka zo suka daula da kuma kasuwanci da kuma addini a nan shi a Kumasi.
Wasu mahalartan taron sun tofa albarkacin bakin su.
Sunana Abubakar. Muna ma Allah godiya da aka yi wanga taro aka kare lafiya, saboda kusance mun yi bakin manyan da ba mu taba gani ba. Abin da ya kama ƙasashen waje, Niger, Najeriya har da Morocco. Kusance ci gaba ne ga mutanen zango da musulmai. Cikin yadda Allah, ai duk abin da aka danganta ma Allah, Allah ya yi kayan shi. So shi muna kyautata zato zaman lafiya mun samu.
Sunana Faisal Ismail. Abin da aka yi ga
A gaida Hamza Adam. To, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar VOA Africa mita 200.5. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya zuwa shafinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu kuma lokaci ne da ni da Baba Yakubu Makeri za mu koma gefe guda. Ibrahim Ka Almasi Garba ya gabatar mana da shirinmu na gaba.
Salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Yau muke kammala bitar wasu daga cikin muhimman ansoshin tambayoyin masu sauraro waɗanda ƙwararru suka ansa a shekara mai shuɗewa. Yau za mu yi waiwayen ne kan ansoshin tambayoyi game da tarihin ƙasar Saudiya, masarautar Nufe da kuma tushen iska ko guguwa. Bar mu fara da bitar tarihin Saudiya. To idan Malam Musa Abubakar na saurare, ga amsarka daga bakin masanin tarihin nan na cibiyar Arewa House da ke Kaduna, Najeriya, Dr. Salisu Bala, wanda ya ce.
Ƙasar Saudi Arabia ƙasa ce wacce take gabas ta tsakiya. Kuma tana da mutane akalla miliyan 30,770,374. Ita ce ƙasa ta 41 a yawa a duniya. Kuma kashi 90 cikin 100 Larabawa ne, kashi 10 ne ake samun mutanen Afirka da Asiya suke zaune a cikin ƙasar. Sannan ita ce ƙasar Larabawa mafi girma a yammacin Asiya. Sannan ita ce ƙasa ta biyu a girma a yawan jama'a a ɓangaren ƙasashen Larabawa, daga ƙasar Algeria mai mutane miliyan 39 sai ƙasar Saudi Arabia mai mutane miliyan 30 da ɗoriya. Sannan ita wannan ƙasa ta Saudi Arabia tana iyaka da ƙasar Jordan da Iraki ta ɓangaren arewaci, tana iyaka da Kuwaiti ta ɓangaren arewa maso gabas, tana iyaka da ƙasar Qatar da Bahrain da kuma ƙasar UAE, wato Dubai kenan, ɓangaren gabas. Sannan ta ɓangaren kudu maso gabas tana iyaka da ƙasar Oman. Sannan ta ɓangaren kudanci kuma tana iyaka da ƙasar Yemen. Sannan ita ce ƙasa tilo a duniya wacce take da gaba guda biyu, da gabar kogin Red Sea da kuma gabar tekun Fasha. Waɗannan sun hada da ɓangaren ƙasar Saudi Arabia. Sannan a tarihance ƙasa ce wacce ta ƙunshi yankuna guda huɗu. Akwai yankin ɓangaren Hijaz, akwai ɓangaren Najdu, akwai ɓangaren Al-Hasa, akwai ɓangaren Asir. Waɗannan yankuna gaba ɗaya shine yankunan da Muhammad bin Saud ya tara su gaba ɗaya mai da su ƙasa guda a shekara ta 1902, bayan an kama yankin Riyadh suka koma ƙasa guda ɗaya. Sannan a tarihance wannan ƙasa akalla akwai wurin shekaru 20,000 baya da suke nuna cewa a wannan lokaci akwai mutane da kuma wasu halittu a wannan yankin da ƙasar Saudi Arabia take a yanzu. Sannan kuma akwai abubuwa guda biyu da ƙasar ta yi fice da su wanda ya ja hankalin mutanen duniya suka san ma da akwai ƙasar. Abu na farko a karni na bakwai shine wanzuwar musulunci. Zuwa musulunci ya nuna cewa ina ne ƙasar Saudi Arabia take. Ƙasar ta zauna ƙarƙashin mulkin Ottoman, daular Usmaniya kenan. Ita ko Ottoman a lokacin tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe masu fada a duniya, ma'ana world super power kenan. To da aka tashi yin yaƙin duniya na farko a shekara ta 1914, sai ya kasance ƙasar Jamus ta nemi goyon bayan ƙasar Ottoman. Ƙasar Ottoman sai ta mara ma ƙasar Jamus baya. To a wani lokaci da ƙasar Ottoman ta mara ma ƙasar Jamus baya, bayan ƙasar Faransa da ƙasar Ingila sun haɗu suka zo suna neman yadda za su yi su ruguza ƙasar Jamus, to sai ya kasance sun yi amfani da wata hikima, suka yaudari wani sarki da ke cikin ƙasar Saudi Arabia. Shi wannan sarki yana kontrolin wani yanki ne na cikin ƙasar. Shi kuma yana kyamar aƙidar wahabiyanci a wannan lokacin, kuma baya tare da waɗanda suke ƙoƙarin kama wannan yanki gaba ɗaya.
To daga baya ƙasar Faransa da ƙasar Ingila sai suka kwadaita ma shi Hussein bin Ali cewa sun yarda da abin da yake so, amma shi ma yarda da abin da suke so. Ya taimaka musu wurin haɗa ƙarfi da ƙarfe don a ruguza ƙasar Ottoman don ta daina goyon bayan ƙasar Jamus a yaƙin duniya na farko. Su kuma za su goyi bayan shi wurin kafa ƙasar daular Larabawa guda ɗaya haɗaɗɗiya gaba ɗaya, ta haɗe ƙasashen Larabawa nan gaba ɗaya. Bayan ya ba su goyon baya da aka yi nasara, sai suka ji goyon bayan Hussein bin Ali bayan ƙasar Ottoman ta ruguje, yaƙin duniya ya zo ƙarshe a shekara ta 1918. Sai wani yana daga cikin ɓangaren tarihin wannan ƙasa mai albarka.
Assalamu alaikum VOA Hausa, don Allah ku bani tarihin masarautar Bida ta Etsu Nufe. Mai tambaya Aliyu Muhammad Bello Bida. To idan mai tambayar Malam Aliyu Muhammad Bello da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, an dace wakilin a shiyar Adamawa, Najeriya, Muhammad Salisu Lado ya samu ansar daga bakin mai ita, wato wakilin tarihin Nufe Alhaji Dauda Ibrahim, wanda ya ce.
A tarihin masarautar Bida ya fara ne daga 1828 a ƙarƙashin daular Usmaniya a garin da ake kira Rabba. Wanda ya kafa wannan daula a garin Nufawa shine ake kira Muhammadu bin Ibrahim, wanda aka fi sani da suna Dendo, wato wanda Nufawa suka kira Malam Manko. Shi ɗalibin Malam Shai Usman Dan Fodiyo ne. To ya zo ne daga garin Bangana a jihar Kebbi. Ya kafa masarautar nan ne akan musulunci, wanda ya bambanta da sarautar jiya a kasan Nufe. Da akwai wani babban malam da ake kira Shehu Abdurrahman, ba saurare shi ba, shine Allah ya zo da Muhammadu bin Ibrahim, wato Malam Dindo kenan. Shi ma ya ci gaba inda Shehu Abdurrahman nan ya tsaya, ya yi da su ba saurare shi ba, har ma ya zama yaki tsakanin su, har ma ya zo ya ci nasara, ya ƙwace mulki da mai cin lokacin wanda ake kira Mamman Jiya, wato ya tunun kenan na wancan lokacin. Ya ƙwace mulki, ya haika aka zo ya aika zuwa Gwandu a karɓa tuta musulunci. Aka zo da tuta, ya ba dan shi da ake kira Usman Zaki, ya ba shi tutan mulki kuma ya ba shi sarautan sarkin Fulani, wanda Nufawa suka fi sani da Etsugoyi. Ya yi mulki 830 zuwa 832 ko uku da babansa ya rasu, wato Malam Dindo kenan, a garin Rabba, wurin aka fara masarautan Bida. To bayan haka ya yi shekara 11, sannan kanisa Mamma na bakwai, wato Masaba kenan, aka ƙwace mulki aka ba Malam Saba. So ya yi mulkinsa daga 841. Daga gurin ya canza garin mulki zuwa garin da ake kira Lade, ya je shekara 6 a gurin. Daga gurin nan mai yakinsa wanda aka fi sani da suna Umaru Bahaushe, shi ɗan Borno ne, shi ya ƙwace mulki da gurin shi, ya ci gaba da mulki, amma ba yarda da shi ba. Fulani ba su yarda da shi ba, kuma Nufawa kuma ba su yarda da shi ba. Haka hada kai aka ƙwace mulki daga hannun shi, har ma aka kashe shi. Daga gurin ne aka sansanta rikicin tsakanin Usman Zaki da kanin shi Mamman Saba. Aka sake ba Usman Zaki mulki, ya dawo Bidda. Daga gurin nan mulkin Bidda aka zama a Bidda da mulki, ci gaba da mulki daga 856. Daga gurin ya yi mulki shekara 2 ko 3, shine ya rasu a shekara 859. Aka ba kanin shi Mamman na Sabau, ati Mamman Saba kenan. Ya ci gaba da mulkinsa daga 859 har zuwa 873 a garin Bida. A wurin ne har ma ya yi mulkinsa shekara 14, Allah ya karɓi rayinsa. So da ya rasu, aka ba jikan Malam Dindo, wato dan yayansu ne, Umaru Majigi. To a cikin jikokin Malam Dindo, shi da ya fara mulki, wato Umaru Majigi kenan. So ya yi nasa daga 873 zuwa 880.